أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin leɓatu. Su leɓatu su ne waɗannan abubuwan da ake magana da su. Ga abin da Shafi Gani Annabi da sai yake faɗa a cikin littafin sa Taɗirin, mujalladi na farko, shafi na 198, babu sini, babu da yake magana akan harfi sini, yake cewa shi leɓatu a cikin mafarki wani abu ne da yake taimakon namiji wanda zai samu abubuwa na tsere ko gwaji na abubuwa na bajinta da shi, ko ya bayani yadda za a iya gane lamarinsa. Saboda haka na sama alkhairi ne mafi ɗaukaka a bisa na ƙasa. Na ƙasa ‘'yan uwa ne, na sama ma ‘'yan uwa ne. Duk abin da ya sadu da gare su to zai sadu ko kuma zai faru da ‘'yan uwa ne. Idan na sama ne ‘'yan uwa maza ne, in na ƙasa ne ‘'yan uwa mata ne. Kamar yadda haƙora na sama ‘'yan uwa maza ne, haƙora na ƙasa ‘yan uwa mata ne. Idan ya zamanto mutum ya ga leɓatunsu sun yi kyau, ba su da matsala, sun tsaya car yadda ake buƙata, to lallai za su iya zama matsayin matarsa wadda take kula da harkokin gidansa, ko 'ya'yansa masu biyayya, ko wasu makusanta, ko 'yan uwa. Jama'a, babi da yake da alaƙa da leɓatu yana da bayani da yawa gaskiya, sai dai a ci gaba da bibiyan mu a watan nambobi da muke sa a editing. Mewa kila in mutum ya bugo muka mai tambayoyi da ake yi al'ada, tambayoyi da suka kai 22, kila a samu ko ya zama alkhairi ga mutum ko shari. Jama'a, muna yi muku fata alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.